Jama'a, barka da sake saduwa tare da mu a tashar mu na Adamu. Sunana Yawakta, kuma yau muna so mu amsa wata tambaya ne daga Malama Fatima Muhammad Tukur akan bidiyo namu na baya da muka haɗa sabulu. Ta yi tambaya ne, ta ce bata ga an saka abin da zai sa shi kumfa ba. To, kamar yadda muka ba da amsa a kan tambayan, mun ce shi yadda muka yi sabulun a yadda yake zai yi kumfa sosai. Saboda haka muka ce to bari mu nuna muku. Mun kawo ruwa a cikin roba, sai ga sabulun ɗaya daga cikin wanda muka yi kwanakin baya. Yanzu da ɗan watanni sun ɗan wuce, idan kun gani kun ga ya ɗan yi fari, ba yellow nan da ya yi sosai ba a lokacin da muka yi shi. To, yanzu zan ɗan sa shi a ruwa mu ga ko zai yi kumfa. Bismillah, bari ɗan ɗiba ruwa saka mu gani. Gashi ya yi kumfa. Ban ko kuna gani ba, amma gashi yana kumfa. To, wannan ma mun yi da hannu ne kawai. Bari mu ɗauka sabulu soso irin wanda ake ma jarirai wanka ɗin nan na katifa, sa a kai. Mu gani. Kun ga ya yi kumfa sosai sosai. Sai kuma bari mu gwada da soson nan dai namu da muka saba wanka da shi. Wannan iri, bari in ɗan sa mai ruwa. Sai saka, na shafa soso a kai. Kun gani? Ina ma ƙara ruwan, kumfan zai ƙaru. Yanzu kuna ganin a yadda ainihin sabulu yake kenan. Idan kun yi shi da mai kawai da sodium hydroxide zai yi kumfa. Akwai mai, kun san mun saka man kwakwa a ciki, mun saka manja a ciki, to suna sa sabulu ya yi kumfa sosai. Kun ga kumfan nan fa sau ɗaya fa na goga wannan sabulun a kai, amma kalli irin kumfan da ke fitowa. To, Malama Fatima Muhammad Tukur, mun gode, da fatan za ki iya gwadawa ke ma ki gani zai fitar miki da kumfa sosai. Sai kuma idan dai yau ne kuka fara ganin bidiyon mu, don Allah ku ɗan duba sauran videos namu. Kar ku manta ku danna subscribe, ku danna jan botar ɗin nan na ƙararrawa, inda a ringa sanar da ku duk lokacin da muka fitar da sabon bidiyo. Nan gaba za mu nuna muku yadda ake yin lissafi, ku san iya adadin sodium hydroxide da ya kamata a yi amfani da shi don a yi sabulu da iya man da kuke so ku yi amfani da shi. Don haka za mu ce Allah ya saka mu da alkhairi.